A taƙaice ga abubuwan da suka faru cikin dare. Amurka na ci gaba da kai hare-haren bama-bamai a kan Iran, kuma ya zuwa yanzu an kai hari kan wurare da dama. A cewar kamfanin dillancin labarai na Tasnim, sun bayyana cewa an kai hari kan gadar Bandar Abbas, Kahurestan Lar, wanda ke haɗa Bandar Abbas da Shiraz. Wani harin sama na Amurka ya kai unguwar Allah Akbar Hill da ke Bandar Abbas. A cewar kafafen yaɗa labaran Iran, mutum ɗaya ya mutu yayin da wasu takwas suka jikkata. Amurka ta kuma kai hari kan tashar haɗuwar layin dogo ta Bandar Abbas. Sai kuma wani wuri a Vesian cikin gundumar Chegeni, shi ma ya fuskanci harin bama-bamai daga Amurka. An samu ɗaukewar wutar lantarki a wani ɓangare na tsibirin Kish. Sai dai kafafen yaɗa labaran gwamnatin Iran sun ce matsalar ta samo asali ne daga lalacewar tashar rarraba wutar lantarki, ba daga harin Amurka ba. Makamai masu linzami na Amurka sun kai hari kan sansanin sojin sama da kuma sansanin rundunar ruwa da ke Bushehr a kudancin Iran. Wani harin Amurka ya haddasa ɗaukewar wutar lantarki a filin jirgin saman Iran Shahr da ke lardin Sistan da Baluchestan. A cewar gidan talabijin na Iran, ba a samu asarar rayuka ba. Haɗa rahoto Almujtaba Abubakar, ni da na karanta Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press.